Transaction speed, sauri ko kuma mu ce lokacin da kuɗin intanet ke ɗauka in aka tura shi daga wani lalita zuwa wani lalita. A wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da saurin turawa da Bitcoin Cash yake da shi a duk lokacin da ake mu'amala da shi. Da karɓan kuɗin intanet, musamman Bitcoin, na ɗaukan lokaci idan aka tura daga wani lalita kafin ya isa wata lalitan. A wani lokaci har ma yakan ɗaukan awanni kafin nan ya sauka wani lalitar da aka tura shi. Wannan matsala na ɗaya daga cikin abin da yake ciwa mutane da dama tuwo a ƙwarya, saboda a yanda aka ɗauka kuɗin intanet ya zo ne da wani sauyi mai matuƙar muhimmanci ta yanda mutane za su iya mu'amala a nan take, wannan ya tura wa ɗan uwansa kuma shi ma ɗan uwan ya karɓa a nan take. Sai dai akan samun matsala kasantuwar in aka tura yakan ɗan ɗaukan wani lokaci kafin ya isa wurin wanda aka turawa. Wannan matsala na ɗaya daga cikin matsaloli da Bitcoin Cash ya zo domin ya kawo sauyi a wannan ɓangaren. Hakan ya sa Bitcoin Cash a duk lokacin da aka tura maka za ka karɓe shi nan take, kusan kiftawan ido za ka ga ya shigo. Daga lokacin da ka tura wa abokin hulɗarka, nan take shi ma zai ce maka ya karɓi wannan kuɗin na Bitcoin Cash. Wannan dalilin ya saka mutane da dama masu gudanar da kasuwanci da kuma sauran hada-hada suke maraba da Bitcoin Cash, kuma suke amfani da Bitcoin Cash domin gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Bitcoin Cash ya zo da tsari mai matuƙar muhimmanci. Bitcoin Cash, ku shiga a dama da ku.